Bismillahirrahmanirrahim. Mata uku gobara. Babi na huɗu. Maryam ne ta yi ƙoƙarin shiga tsakaninsu amma abin ya faskara. Muhsin kissing ɗin juna suka shiga yi kamar za su cinye juna. Maryam ne cikin tsawa kamar ta yi hauka ta ce, "Muhsin, ka san kana aikata haramun ne fa." Cikin wata murya ya ce, "Baby, matata ce fa. Kamar yadda yake matata haka ita ma." Hawaye ne ke bin kuncinta ta ce, "Ni to zan tafi, in kana dawowa ka ɗauko ni." Muhsina ce ta ce, "Haba Habibi, da mutuncinka da girmanka a ga matarka tana shiga motar haya, sam hakan bai kamaci babban mutum ba." Tana maganar tana juya ido. Dariya Muhsin ya ce, "Gaskiyarki ne Habibati, Allah ya miki albarka. Ke anguwar ma an fasa sai gobe kawai. Ni ma aiki ba za ni ba." Maryam ta dubi Muhsina ta ce, "Ƙarya kike yarinya, wani za ki yi wa bariki? Yaushe kika zo duniya? Never." Muhsina ta ce, "Yi haƙuri kada maganata ta yi zafi, gaskiya na faɗa, ban ga dacewar hakan ba." Au, don ta faɗi gaskiya, to ba za ki ba. Ko za ki fita ba da izini na ba, ba na son shashanci kin gane? Da yake ce mata yarinya ta fi ki tunani da kaifin basira. Ta ya za ki hau motar haya? To an fasa anguwar in baki je ba ki mutu. Muhsina sai ƙara shigewa take jikinsa kamar kyanwa. Shi ma sai biye mata yake yana ƙara zaucewa. Ɗaukar ta yi kamar wata 'yar tsana suka wuce room ɗinsa. Maryam haushi ne ya kama ta, ta rasa me za ta yi sai kuka take. Aisha ne ta fito tana duban inda Maryam take. Sai kuka take yi kamar an yi mata mutuwa. Isowa ta inda take ta zauna ta taɓa baki ta ce, "Baiwar Allah, lafiya kike wannan kuka haka ko mutuwa aka yi miki?" Harara ta zabga wa Aisha, "Ke fita hanya ta, ban son gulma, ina ruwanki da ni?" Yi haƙuri, na ga bai kamata ba ne, abokin zamanka yana damuwa ka tausaya mar. Au, daman kina da wannan imanin ban sani ba? Allahu Akbar, sannu Kamila. Ne miki murna, tun daga yau duk yacce kika gani kar ki ƙara shiga harkata, kin gane banza. Ta tashi ta wuce. Aisha ta yi dariya mai sauti ta ce, "In ta yi tsami za mu je." Tana nan kamar an ɗaura wa muciya zani. Maryam ta juyo ta ce, "Da waye kike?" Oho, duk wacce ta tsargu da ita ake, ita ma tashi ta yi ta wucewarta. Maryam room ta shiga cikin zuciyarta ta ce, "Dole na ɗau mataki a kan Muhsina domin na ga alama za ta shigar min hanci." Ɓangaren Muhsin da Muhsina kuwa bayan komai ya lafa suka yi wanka suka yi barci. Aiki da Muhsin bai je ba kenan. Sai azahar suka tashi, wanka suka sake Muhsin ta fito domin zuwa room ɗinta. Fitowar ta yi daidai da fitowar Maryam. Muhsina ta dube ta ta sa dariya ta ce da Maryam, "Step one." Daga faɗar haka ta wuce abinta ta bar Maryam tsaye. Maryam baki buɗe ta bi Muhsina da kallo ta ce, "Lallai yarinyar nan ta same ni, na yi sanyi, gaskiya ba na Maryam ɗina. Step one, mu zuba shege ka fasa," ta wuce ita ma. Maryam ta tashi ba kamar yacce ta saba ba, domin Muhsin ya ga sauyi sosai. Ɗan shirin da ake taya shi ma bai samu ba. Muhsin ya so ya fahimtar da Maryam amma abin ya ci tura. Haka ya tafi aiki yana tunanin Maryam. Aisha, Maryam, Muhsina duk suna zaune a falo, kowacce da abin da take. Aisha sai sana'a take wato chat. Maryam kuma tana duba wasu abubuwa ne domin wannan weekend ɗin za ta Kano domin yin registration. Maryam kuma tana riƙe da Mama domin Maryam tana mutuwar son yara a rayuwarta. Muhsina ce ta dube su gaba ɗaya ta ga kowa na kan gabansa. Tsaki ta kamar bakinta zai cire. Ba wacce ta kula ta, hakan bai mata ba. Ta dubi inda Aisha take ta ce, "Da aikin banza gara aikin uwar kishiya. Ka yi mata ta zage ka ma arziki ne." Aisha ta ji maganar kamar a sama ta ce, "Uwar kishiyar ma ta san wacce take ba wa aiki." Daga faɗar haka ta yi shiru. Maryam ko rabuwa ta yi da ita kamar ba ta ji ba, domin ta san wallahi in za ta biye wa Muhsina za ta ɓalla ta. Muhsina ta ga ba wacce ta kula ta, hakan bai mata ba. Ta kunna waƙar Shata ta yi tana bi. A duniya Maryam ta tsani jin waƙar. Abin ya dame ta sosai. Nan ma shiru. Balam ta ƙure sosai ta yi tana kaɗa kai kamar angon kule. Aisha ta dubi Maryam ba wadda ya ce wa kowa komai. Maryam ta yi ƙarfin hali ta ce, "Muhsina, ki yi haƙuri, ko ba za ki kashe ba ki rage ƙarar ya yi yawa don Allah." Banza ta yi da ita ta ci gaba da jin abinta. Maryam ta ce, "Muhsina, Muhsina." Ta kira ta kusan sau uku ba ta amsa ba.
Aje Mama ta yi a saman kujera ta isa inda take ta ɗauki wayar ta kashe. Muhsina ta ce, "Lafiya malama?" Lafiyar ce ta kawo haka, ai wannan shiga haƙƙi ne. Ta ya za ki kunna mana waƙa bayan kin san ba ke ɗaya ba ce? Ko da yake bai dace ba, kuma an ce ki rage ƙara kin yi banza da mu. Haba Muhsina, wannan ba hali ba ne mai kyau, ta ƙarashe zancen kaifin harshe. Au, daman kin san haƙƙin ɗan adam? Faɗa min haƙƙin mutum nawa kika shiga daga jiya zuwa yau? Gidana ne gidan mijina, don haka fita harkata zan yi abin da nake so. Muhsina kenan. Kafin na shiga haƙƙin wani sai an shigar min nake ramawa. Wallahi ko maganar ki ji mana waƙa ƙarya ne. Muna da ƙaramar yarinya ba za ta tashi da wannan ɗabi'ar ba. Aisha ta ce gaskiya ne. In za ki ji waƙar ki, ki je ke ɗaya ba wacce zai hana ki aha. Ke kya ji da munafurci. Yaushe kuka zama haka ban sani ba to wallahi ku kiyaye ni. Maryam ta ce wallahi duk ran da kika cika ni za ki ji jiki a hannuna. Na ga alama an bar ki ne ko? Kina ƙasa da mu, kina mana sakarci ana barin ki to abin ya isa haka. A hayye duniya ta yi daɗi, na rantse da Allah duk ran da kika yi mafarkin kin doke ni ki yi sadaka. Nawa kike? Kin san dai fankan fankan ba ta kilishi. Ta ƙarashe zancen da zabga mata harara. Amma cikin ranta tana mai addu'ar kar Allah ya haɗa ta dambe da Maryam, domin ƙashi ɗaya take da shi, amma a fuska ta dage kamar jarumar gaske. Kin musa kenan, don Allah ki ci gaba ki gani, jiki in bai ji zani ba. In kin ga kin ji waƙa to ba na gidan nan, ba ki isa ki matsa mana ba, gida kamar gidan 'yan iska. Wa ya sani, kin san ba ki isa ki hana ni abin da na yi niyya ba. Allah Maryam fita hanyata, kin gane kafin a yi ɓatacciya. Idan kin ga na fita hanyar ki to kin bar sa mana waƙa. Aisha ta ce amma kuma Muhsina gaskiya Maryam ta faɗa. Ta ya za ki matsa mana kin san bai dace ba. Dacewa ne a wurina kun sa min ido wallahi. Ai ba ido ba har ƙafa an sa miki wannan ai rainin wayo ne. Duban su ta yi sama da ƙasa aikin banza. Kaji, ni ba hatsi ba su hau ni ca. Ta tashi ta bar wurin fu kamar guguwa. Aisha ta ce Allah ya sawwaƙa. Amin Maryam ta ce. Misalin ƙarfe 4 Muhsin ya dawo duk a gajiye yake saboda kayan da aka kawo musu ga customers sun yi yawa. Sallama ya lokacin Aisha na zaune tana shayar da Mama. Amsawa ta yi hankalinta na kan Mama. Ƙarasowa ya duƙa daidai fuskar Mama har numfashinsu yana bugun na juna. Ya kama hannunta biyu ya ce, Mama na, yau ba oyoyo wa abbanki ne, kin yarda ni kamar yadda mominki ta yarda ni. Au sharri za ka yi min, zama yana yi mata wasa. Sai da ta ƙoshi ya ɗauke ta. Room ɗin Maryam suka wuce. Ta bar shi ta yi kamar yacce ta saba. Karɓar Mama Maryam ta yi wanka ya saka kaya marasa nauyi suka fito falon. Suna zaune sauran suka fito. Sannu da dawowa suka mai ya amsa da fara'arsa bayan ya ci abinci yake musu labarin irin ƙaruwar da suka samu wannan karon da yawan customers da aka ƙara samu. Fatan alkhairi suka yi mar tare da addu'o'i. Matuƙa Muhsin ya ji daɗin yacce matan nasa suka yi mar addu'a. Fira suke suna raha gwanin sha'awa. Can Muhsina ta tsuke fuska sai tunda baki take kamar kunama. Muhsin ya dube su ya kai dubansu ga kowacce zai yi magana ya ga yacce Muhsina ta ɓata rai ya ce madam lafiya? Ina kuwa lafiya, daman ina son ka yi min iyaka da kowacce mace a gidan nan. Ka sanar da su yacce ka sa sadaki ka auri kowa ni ma sadakin ka bayar. Domin ba zan iya ba ta kai ƙarshen zancen da tafa hannuwa. Tsaya wai mai ya faru ne kuma ke da waye haka? Aisha ta ce Allah ya kyauta tuwon makauniya. To ke me ya faru mai ya haɗa ku? Wallahi na ga ɗayar ku ta ɓata rai har gabana faɗuwa yake yanzu faɗa min na ji. Shiru tai kamar ba za ta yi ba. Muhsin ya ce baby faɗa min mai ya faru. Nan Maryam ta mayar mar da zance kamar yadda ya faru. Muhsin ya ce zan iya ɗaukar komai amma ban da jin waƙa a gidana ba na so. Na fara tara iyalai bai kamata ba. Yana maganar yana fuskantar Muhsina. To in na ji wannan ba zan lamunci cewar wata banza ta hana ni sakat ba. Kuma tana maganar duka duk randa wata mata ta kuskura ta taɓa ni wallahi gidan nan zai zama kwata magudanar jini. Domin ba na barin bashi kai ma shaida ne cewar Muhsina. Muhsin ya dube ta kuma ya tabbatar Muhsina za ta aikata abin da ya fi haka. A ganinsa yacce take tashi kamar baru tana magana. Ya ce ya isa haka wa ya ce zai doke ki? Waye banda matarka? Wace matar daga ciki? Maryam tare da nuna ta da yatsa. Dubansa ya kai ga Maryam. Ke mai ya kawo maganar duka kuma? Eh na faɗi haka domin na ga rainin ya yi yawa gara a fara sa ta a hanya. Sannu uwa mahaifiya don Allah ba ki ji kunya ba? Ni dai na sanar da kai da wuri cewar Muhsina.
Aisha ta ce, duk wannan maganar bai taso ba, a dai yi haƙuri, magana ya wuce kawai. Muhsina ta ce, dakata malama, ban sha ruwan buta ba saboda ban gaji rashin zuciya ba. Duk wacce ta min sai na rama. Muhsin ya yi maganar sun ƙi su yi shiru. Tsawa ya musu wacce ya sa suka shiga hankalinsu baki ɗaya. Duban su ya ce, wallahi na fara gajiya da halinku. Kullum kuna abu ɗaya kamar kuna kallon hanjin juna. Ba ku son zama inuwa ɗaya. Kun kasance kamar wuta da auduga. Kun zamar mana gobara, to ya isa haka. Yana maganar ne cikin zafin rai. Matuƙa sun tsorata da yanayin Muhsin saboda tunda suke ba su taɓa ganin sa a wannan halin ba. Maryam ta saukar da kai ta ce, "Baby, ka yi haƙuri. A kullum ba ni da niyyar ɓata maka ko kaɗan, ka yi haƙuri. In ka ga ina magana a kan gaskiya ta ce, ka ga abin da ta yi bai dace ba. Rashin dacewar ne ya sa na mata magana, amma ka yi haƙuri." Ta ƙarashe zancen da maraice fuska kamar mai shirin yin kuka. Kallon ta ya yi ƙasa da murya kamar mai raɗa ya ce, "Amma baby, faɗa na mutum biyu ne ko?" Haka ne, amma kuma sai ta yi shiru ta fasa, amma me? Kasa cewa komai ya yi. Muhsina ta ce, "Ai wallahi da sauran ɓacin rai tunda ake shiga sabgata a gidana, domin na gaji. Ba da gulma da shishshigi meye haɗin kanwa da gishiri, a sauya na sauyawa, aha." Muhsin ya dubi Muhsina sama da ƙasa ya ce, "Wato ba za ki sauya hali ba kenan. To wallahi ki saurare ni, daga yau zuwa kwana 2 ba ki sauya hali ba ni na san matakin da zan ɗauka, saboda na gaji. Ba fa ni ɗaya ba ne mai mata uku a unguwar nan, amma ba a jin kansu sai ku saboda kun zama kaji. A'a Habibi, wallahi in babba bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar babba ba. Maganar sauya hali kuma a sauya, na amince zan sauya." Aisha da ke zaune tuntuni kallon bakin Muhsina take. "Muhsina, ya kamata ki saurara ki ji, amma bai kamata a ce mijinki na magana kina magana ba." "A'a dakata baiwar Allah, mijina kika ce ko? To kin gama zance, don haka kama kanki kafin na tsaife miki. Ki fita hanyata, ki bari ya iso kanki. Ki yi haƙuri, ni ba baƙuwar zafi ba ce, ni kuma ta zafin ce." Baki Aisha ta kama tana kallon ta kawai. To tsigai ya isa haka, ban son jin maganar kowa yanzu. Na yanke shawara kawai kowa ta tafi gida ta huta, sai na neme ku. Take idon Maryam ya fito kamar an jajige ɓera a buta. Ta ce, "Baby, me ya kawo maganar tafiya gida kuma?" Aisha ce ta tare sa da cewa, a gaskiya sahibi a ba mai laifi laifinsa kawai, amma kuma haha wallahi wallahi ba inda za ni daga nan sai ɗakin barcina. Maganar Muhsina ce ta ba wa dukansu mamaki, domin ba alamar nadama kwata-kwata a fuskarta. Muhsin ya ce, to duk cikinku ba wacce na sai gidan da ita ko? Amma da ka saya da niyyar aje mata ka yi shi ko? Sai dai ka yi haƙuri, amma maganar tafiya ba inda za ni wallahi, cewar Muhsina. Aisha ce ta saukar da murya ƙasa ta ce, Habibi, to masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.